Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Alhamdulillahi, masha Allahu, Allah abin godiya. Kamar yadda muka ga ziyarar ministan harkokin wajen Najeriya Maitama Yusuf Tuggar da ya zo a birnin Yamai, ya haɗu da ministan harkokin waje babanmu Bukari Ya'u Sangarai, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya. A cikin wannan zama da aka yi, mun saurari shi bayanan ministan harkokin wajen Najeriya, wanda babu shakka abin da muka yi tunani kuma abin da muka sa rai za ya yi magana a kai, kuma babu shakka su ɗin ya yi magana a kansu, kuma mun san waɗannan abubuwa su ne maƙasudin ziyarar, sabida irin abubuwan da suke faruwa tsakankanin ƙasashen na AES da kuma ƙasashen na CEDEAO. To waɗannan abubuwan su ne dai suka sake dawowa a kan ƴanterekin ƙasashensu. Ministan harkokin wajen Najeriya ya yi magana a kan hulɗa da ke da kwai tsakanin Nijar da Najeriya, hulɗa wadda an jima ana yin ta. Wannan hulɗa dama akwai ta. Wannan hulɗa akwai ta. Mutanen Nijar suna da hulɗa da mutanen Najeriya, mutanen Najeriya suna da hulɗa da mutanen Nijar. Kenan hulɗa ce wadda ba a iya raba ta, wani bai iya datse ta. Amma irin bayanan da muka saurara shi daga ɓangaren ministan harkokin wajen Najeriya, ƴanterekinsu ne suka biyo, ƴanterekinsu ne ya kawo su a wajen Nijar. Wane ƴantere ne ke gare su wajen Nijar? Najeriya akwai maganar pipeline wanda za ya tasowa daga Najeriya ya ratsa ƙasar Nijar ya wuce ƙasar Algeria, inda za a dinga saida ma Turawa iskar gas. Wannan kin Najeriya tana taka tsantsan kuma ba ta buƙatar a ce wanga kin ya samu matsala, sabida babban projet ne gare su wanda suke so su samu kuɗi a ta ɓangaren wannan fannin. Shi yasa wannan tahiya kuma wannan magana tana ɗaya daga ciki. Ya yi magana harka da ta shahi matsalar tsaro. Harka da ta shahi matsalar tsaro, ƙasarmu Nijar dama muna cikin wata ƙungiya tsakaninmu da Najeriya da Chad da Kamaru. Wannan ƙungiya da ke haɗaka mai yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi. To ƙasar Nijar sai ta huta daga ciki. Bayan hutar da ƙasar Nijar ta yi daga cikin wannan ƙungiya, kowa ya gani irin yadda hare-hare irin na 'yan Boko Haramun waɗanda suka ƙara yawaita a cikin Najeriya, waɗanda suka ƙara yawa a cikin Najeriya, musamman ma ɓangaren da wannan runduna ta haɗin gwiwa take, kuma ƙasar Nijar ta huta. Dama a baya ƙasar Chadi ta ce za ta huta daga cikin wannan runduna saboda ba ta ga amfaninta ba. To babu shakka ita ƙasar Nijar ta huta daga cikin wannan runduna ta yankin mai kula da yankin tafkin Chadi. Ya yi maganar Chemin de Fer wanda aka fara aikin shi daga Kano ya zo Katsina ya wuce ke Maraɗin jamhuriyar Nijar. Wannan Chemin de Fer ana maganar ana cikin aiki, kuma wannan Chemin de Fer abu ne wanda zai ƙara ma 'yan kasuwan Najeriya ƙarfin gwiwa na su dinga kawo kaya Nijar. Abu ne wanda zai ƙara ma 'yan kasuwan Nijar ƙarfin gwiwa na su dinga kai irin kayayyakinsu a Najeriya. Amma a wannan fannin ya kamata a ce kowane ɓangaren guda biyu, 'yan ƙasa su gane cewa wannan abin an yi shi ne domin al'umma, domin kuma ci gaban ƙasashen waɗannan. Kenan an yi shi ne don Najeriya su ci gaba, an yi shi ne don Nijar su ci gaba.
Don haka wannan ziyara ta ministan harkokin wajen Najeriya mun saurare shi da kyau da sauran abubuwan da ba su bayyana ba, sabida akwai abin da ba za a iya bayyana shi ba. Daga ciki ya yi maganar shugaba Tinubu zai iya zauwa wajen mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General Darme, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya. Wannan duka ba za mu cewa a'a ba, sabida abu ne wanda ya riga ya kasance. Dama mun yi magana mun ce in ya zo ku saurare shi kuma ku saurari da me ya zo, kuma an saurare shi, an saurari da abin da ya zo. Amma daga ciki waɗannan abubuwa waɗanda kuka ji ya lissafa, abubuwan da Najeriya ba ta da buƙatar ta ga sun samu matsala a ɓangaren su, shine suka tako ƙafa suka biyo sawu domin ƙasar Nijar ta ci gaba da mutunta wannan tsari. Ƙasar Nijar mutane ne masu amana, Nijar mutane ne masu gaskiya. Idan har suna yi, to sun tabbatar da suna yi ne da gaske. Idan kuma ba su yi, kuma 'yan Nijar za su gwadi ba su yi ne ƙarara, ba tare da za a tsayawa ana wani ɓata lokaci ba akan abu ko ma menene kanshi. Kenan don haka wannan ziyara ta ministan harkokin wajen Najeriya, Allah Ubangiji ya maida shi gida lahiya. Mun saurare shi kuma mun ji da abin da ya zo a ƙasarmu ta Nijar. Sai dai a nan kira dama da za mu yi ga mahukuntanmu, musamman shugabannin talakawa, shugabannin da suka zo domin al'ummar ƙasar Nijar, domin ƙasar Nijar. Duk abin da za a yi, gaskiya da amana mutanen Nijar sun yarda kuma sun bada ta. Duk abin da za a yi, gaskiya da amana su ne jagoranci a ciki, kamar yadda ministan harkokin wajenmu na gida Nijar ya ce waɗannan abubuwa da aka cimma ya kasance an sa gaskiya cikinsu kuma an riƙe amana daga cikinsu, sabida kowa ya san cewa duk abin da aka shirya kuma aka tsara daga baya ya kasance akwai rashin gaskiya, akwai abubuwa irin waɗanda na ruwa-ruwa waɗanda ba a so su bayyana ko kuma wani abu na daban. To wannan abin yana da kyau a hwasa shi ko kuma a zamana a yi magana ta in kana yi ka tsaya mu yi da gaskiya da gaskiya shine, ba ruwa-ruwa ba ce ba za a yi. Kamar yadda shi ministan harkokin wajen na Najeriya ya ce ai Najeriya ba ta dinga yin wani abu ba wanda zai cutar da ƙasar Nijar. To kuma yaya aka yi ƙasar Nijar ta hankalta da cewa abubuwan da Najeriya kin ke yi za su kawo illa kuma za su kawo mata cikas? Wasu abubuwan mai girma shugaban ƙasa ya gaye su kuma sun bayyana ƙarara. To menene abin da ya yi saura ko kuma ya rage? Illa bancin sai dai mu ce mahukuntanmu su sa ido akan dukkan yarjejeniyar da suka yi da maƙwabciya ƙasa Najeriya. Waɗannan yarjejeniyoyi a sa musu ido kuma a tabbatar da kowane ɓangare ya girmama su.